Na san satin da ya wuce na farko an mana Musa, aka yi mana Ibrahim, aka yi mana Nuhu satin da ya wuce. Yanzu gashi mun shigo mun satin mun ma Ibrahim ne ko yanzu mana abin da ya shafi Hudu, satin Nuhu da muka yi, a gani ko? To yanzu shine wancan satin mun ce an faɗa mana shekarun da Hudu ya yi, Nuhu ya salamu alai, an gaya mana kuma da lokacin sa ya kare ga abin da mala'ika ya ce masa, Allah ya ce ya miƙa al'amari, ya tura iliminsa kamar tsanin aka gwada kamar ta bluetooth ne, ba wai batun karantarwa ba, ya danka komai a hannun abin da ya shafi ɗansa Samu, kuma ya tura masa duk wani ilimi nasa gaba ɗaya, ya kotun ba kwafi ba, ya tura masa kuma aka yi haka. To sai zama Allah ta'ala ce na yi wannan ne saboda bana barin duniya doron ƙasa bi gairi hujjatin wada'in, ban taɓa barin doron ƙasar nan ba tare da wani hujja ba, wada'in da mai kira ilayya zuwa gare ni, wa hari ila sabili, ban taɓa barin doron ƙasa ba mai shiryawa zuwa tafarki na ba, wa arifin bi amri, kuma ban taɓa barin doron ƙasa ba wanda ya san me ya kamata a yi ba gane da al'amarin Allah ta'ala. Ku duba fa, fa inni qad qadaitu an aj'ala li kulli qaumin hadin, na riga na hukunta kowace al'umma zan sa mata hadin, ita da bihi su'ada, yan aljanna su shiri da shi, wa yakunu hujjatan kuma alal ashqiya, ya zama hujjar Allah akan yan wuta. Yan wuta duk wanda ya shiga wuta Allah zai ce ba na ce in an buwana za a zo aljanna ba, eh kun bi shi, su ce a su gaskiya bai musu ba, ce to shikenan aljanna ba ta yi muku ba kenan. To shine hujjatan alal ashqiyai. Qala sai ya ce a fada fa Nuhu salawatullahi alaihi jami'i zalika ila Samu. Nuhu ya mika komai a hannun Samu, a gani ko Samu ya samu. Ya ce fa amma Hamu wa ya fatu, amma da Hamu da ya fatu ‘ya'yan su abin da ya shafi Nuhu din ne, akwai Samu, akwai Hamu, akwai ya fasu. Falam yakun indahuma ilmin yantafi ani bihi, su ba su da ilimi wanda za su iya tafi da, dole sai su bi jagora. Su ba mu jitahidai ba ne ba, dole su zama muƙalladai. Ma'ana su ba a saya su a saitin wasiyan baban su ba, balantane su zamo abin da ya shafi masu shiryawa. Ƙala sai ce wa basharahum Nuhu bihudin, bayan ya baiwa Samu, shi kaga Samu ba annabi ba ne ba, amma da ya zama wasiyin abin da ya shafi annabi Nuhu. To da ya bashi ya ce to kuma bayana akwai annabi Hudu zai bayyana. An lura salawatullahi alaihi ma, amincin Allah ya tabbata gare su da Hudu da Nuhu. Wa amarahum bittiba'ihi, ya umarce su in Hudu ya zo ku bi shi. Wa amarahum an yaftahu alwasiya, ya kuma umarce su ya ce su rinka buɗe wannan wasiyar da ya musu kullu amin, dukkanin shekara, fayanzuru fiha, su karanta ta. Wace wasiya? Yawmul gadir. Ya umarce su duk shekara su yi gadir, su tuna da wannan wasiyar tasa cewa ga wasiyinsa, su tuna da kuma cewa wanda aka yi bishara zai zo, in ya zo a bi shi. Duk shekara a rinka karantawa ana maimaita. Ashe ba bid'a ba ne duk shekara a raya al'amarin ba annabi kenan. Ko ka gani ko in ko bid'a ce, to ga annabi Nuhu ya sa an fara gadir duk shekara ya je mai, ka gani ko? Yace kullu amin, kowace shekara, fa yanzuru biya su duba, fa yakunu zalika idan lahum, ya zama wa idi a gare su. Ba na ganin gadir idul akbar ba ko idul gadir, to su ma su mai da shi idi a gare su. Kama amarahum Adamu salawatullahi alai, su yi irin yadda Adam ya, shi ma Adamu da ya wasici ya ce shi ma duk shekara a rinka biyawa. Ashe ala sunnatul anbiya muke duk abin da ake yi. Batun idul gadir din da kaga gashi nan ya fito mana a fili. To kaga saboda me yasa muka yi wannan faɗuwa ta zo daidai da zama, kuma mun ce haka kawai Allah da falalarsa yana mana irin wannan abubuwa. In mun zo kan karatu sai daidai da abin da ake, yawwa sai daidai. Yanzu kaga Talata da dauce ya zama tana macewa a gadiri ko to kaga tsakaninmu da shi kwana biyu sai gashi wannan karatun ya zo mana yana mana maimaici na abin da ya shafi gadir. Sai ya ce mana abin nan asha Nuhu alaihi salam alfai sanatan wa khamsa mi'a, annabi Nuhu ya rayu a duniya shekara 2500. Ta gani ko? Ya ce mana minha samaniya sana wa khamsuna, shekara abin nan 500, samaniya mi'a wa khamsuna, 850 shekara wannan da ya kabala an yi ba'as, kafin a ba da masa wahayi. Shekara manzon Allah nawa kan a ba da masa wahayi? To shi kuma Nuhu 850. Ka gani, sannan aka fara masa wahayi yana matashi. Wannan 850 yana matashi ne saboda shabab. Shekara 850, Allah kenan jirgin iko.
Ka gani ko? To sai ke cewa wa alfa sanatin kuma illa 50 ama, shekara 50,000 ita kuma wa huwa fi qaumihi. An fara gwagwarmaya yana kira shekara 50,000, ya yi 850, ga 50,000 kuma, kaga 1,800 kenan in ka dunkule ko. To shi kenan sai je yad'uhum ila Allah, yana kiransu zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wa mi'ata amin, shekara 200 ita kuma fi amalis safina, a kera wannan jirgi. Kun san an umarce shi ne ya shuka dabino, ya noma, ya girma, ya isa ice, aka sa ya yanke, ya zama katako, suke masa izgili tun suna manomi, suka da a kafinta, suka da a mai kera jirgi fallahu, haka da haka dai abin nan mallahu kai. Wa kamsa mi'a amin ba da ma nazala kuma mina safina, shekara 500 ita kuma bayan ya sauka daga safina. A gane ko? To an haɗa dubu can ɗari, 1,800, nan ga 200 ƙera jirgi, ga 500 bayan kuma an sauka daga safina, kaga 2,500 daidai. To shine yake cewa to a nan ne sai Nuhu ya tsatsara komai bayan an sauka da safina 500 ɗin nan, a nan ne ya tsara komai, ya mai da ruwa yadda ya kamata duniya ta zauna, ya tsatsaga su ƙoramu da sauransu da tsarin rayuwa da garuruwa inda iyalan ƴaƴansa suke ciki. Yasa ake cewa akwai bani Nuhu, akwai bani Adama. Da aka yi tufa na gaba ɗaya ƴaƴan Nuhu suka rage. An gani ko? To shine sai ke ce mana sai mala'ikan mutuwa ya zo, wa huwa fi shamsi, annabi Nuhu lokacin yana cikin rana. Faqala, ya ce assalamu alaikum, ya ce amincin Allah ya tabbata gari. Farad alaihi Nuhu, Nuhu ya maimar da sallama, salawatullahi alaihi ma da Jibrilin da mala'ikan mutuwan da annabi Nuhu. Yace wa qala, ya ce ma ja bika, me yake tafa da kai ya kai Azra'il? Qala, ya ce ji'tu li aqbida ruhaka, na zo ne in karɓi ruhinka kamar yadda Allah ya aiko ni. Qala tada'ani adkhulu min ash-shamsi ila dhilli, shin ko zaka iya ƙyale ni daga ranar nan in koma inuwa, a ɗauki na a inuwa? Fa qala lahu na'am, sai mala'ika ya ce masa eh, ba matsala, ka koma inuwa. Qala, sai ya ce masa fata hawwala Nuhu thumma qala, Nuhu sai ya tashi daga rana ya koma inuwa. Sannan sai ya ce ya malakul maut, ya kai mala'ikan mutuwa, kana ma marrabi min ad-dunya mithlu tahawili min ash-shamsi ila dhilli. Yace rayuwa da ne a duniya shekara nawa? 2500. Yace amma yanzu ta kasance darasin da za a ɗauka a cikin wannan rayuwar tawa shine zaman mutum a doron duniya bai wuce daga inuwa ka koma rana ba, ko daga rana ka koma inuwa. Yanzu ta zuwa daga rana nan zuwa inuwa ita ce rayuwa, kuma ga ya ta ƙare. Sai ya ce masa famdi nima Umar da bihi, yi abin da aka umarce ka. Yayi mai kenan? Ya karɓi ya tafi. Ya gani ko? To yake cewa fa qabada Nuha ruhahu salawatullahi alai. To a nan ne sai ya zamo mala'ika ya karɓi ran Nuhu, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Sai ya zamo ya abin nan ya nan ya zamo ƙarshen rayuwar abin da ya shafi annabi Nuhu kenan. To kaga wannan akwai darasi a cikin abubuwan da ya shafi wannan da batun an kusa tafiya. Shi ma ya masu yushaku an uda afa ujiba na manzon Allah, an kusa a kira ni in amsa, amma ina muku wasiya da iyalan gidana, ko inni tarikun fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu kitaballahi wa itrati ahli baiti. Naga Sharif a Sal ake cewa ko Maiduguri, kaman gadin din mana ma da ya mana kowane ma zuhuri. Ka gani ko? Ya kawo komai na manzon Allah, wasici da hadisin nan da ahli sunna suke ta kada shi. Ka gani ko? Sakalai ne nan da yake kitaballahi wa sunnati, ya ce wa itrati ahli baiti, manzon Allah ya ce. Ka gani ko? To kaga alhamdulillah muna tafe akan hujjojin da akwai a gidanmu, akwai a gidan wasu. An lura na gidan wasu ma wannan zai zama iftitahi ne, wanda suke da shi din ya ishe mu hujja a wajen su cewa abin da muke akwai a littattafan su. To sannan kuma in suka ɗauko shi zai zama wancan matashiya ce, sun zo cikin namu littattafan za su ga ƙarin bayani ma sosai sosai. Ka gani ko? To kaga wannan ba ƙaramin abin da ya shafi darasi ba ne. To muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya sanya mu daga cikin masu biyayya ga wilayar Amirul Mu'minin alaihi salatu wassalam. Biyayya ga wilaya ta Amirul Mu'minin, amincin Allah ya tabbata a gare shi, to daidai take da ka bi wasicin kowane ba annabi. Yanda ka ji Nuhu ɗin nan yayi, kaga da ya umarce su ya ce su rinka buɗe takardar nan ta wasiya duk shekara a rinka karanta ta saboda yan baya ta kasance idan lahum. To kaga ai Abin da ya shafi wannan, ya ce masa kamar yadda Adamu ya umarta. To kaga ashe bayan Adam ma ana gadir, bayan an yi ruwan tufa an share duniya an sake sabon zubi. Nuhu shi ma da ya sake sabon tsari da sabon abin da ya shafi manhaji na rayuwar duniya, shi ma har wala yau ya yi gadir, kuma ya umarce su da cewa duk shekara a rinka buɗewa. Shi ma har lokacin sa ya wuce, Hudun ya zo, shi ma bayan Hudu aka yi haka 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 haka, Salu haka haka dai, abin da ya ce har zuwa Muhammadu Rasulullah. Kun ga ya zo shi ma ya ɗabbaka. Bayan zai tafi ya ce mana man sarrahu an yi haya hayati wa ya muta mamati wa yadkhul jannati allati gharasaha rabbi faliwali aliyin min ba'di. Ka gani ko? To kaga da abin da ya can gaba, shi ma ruwaya tana da tsawo, malamai sun sani. Da hasali mu yanzu ba muna yin mujadala ba ne ba, yawwa, muna faɗa wa mutane ne mu madogaran mu, su ma madogaran su tafiyar da suke a ciki lahiya lau, sun aminta daga Allah take ko? Kaga ba wani rigima, kowa yana yi ne domin tsira gobe kiyama, ba wai addini ana yin sa dan gadara ba ne, dan ko na fi ka iya ko kaza kaza. Ana yi ne dan neman tsira zuwa ga Allah madaukakin sarki. To kaga an kai mutum ya taso da bambami, ba makaranta yake duba abin da yake aikata ba, to wannan sai dai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mahaukaci da riga ko? Yawwa, domin ku ba ƙaramin hauka ba ne ba mutum maimakon ya wanzu akan tabbatar da abin da ya shafi shine daidai, sai kama kuma rigima da faɗace-faɗace, ƙila har da doke-doke. To kaga wannan ya saba da sunnar annabawa. To Allah ta'ala ya tsare mu daga sabawa daga abin da ya shafi sunnar annabawa. To karatunmu na yau shine batun abin da ya shafi Annabi Nuhu ɗin ko? Shine muke a kai yau. To za mu ɗora inda Allah ta'ala yake ce mana khazzabat adu nil mursalina. Satin da ya wuce mun gama na Annabi Nuhu ɗin, shikenan ba sai mun maimaita ba, mun saba haɗa bakin fatanya. To wannan aya ta yi daidai, yake ce mana kazzabat adu nil mursalina, ai adu qabilatu adin, shine kabila ce ta ƙaryata mursalai. An ce kabila ce wanda bata wuce kala su 13, kamar Hausa. Kaga a Hausa a yanan zage zage yake ko a nan Haɗejawa, a nan mutanen menene ake ce musu, yan akwai Katsinawa, akwai wancan garin da Allah Bauchi, Bauchawa ko haka haka, akwai mutanen Yolawa da Gombawa, dai Hausawa ne, amma kowane in gari gari, amma kai dan gari kaza ne. To su ma Adawa su harshe su abin nan, Adawa kabila ce mai abubuwa kalan lahan 13. Ka gani, lahan kamar Sakwatanci, Katsinanci, Kananci, wane ne shine lahan. Da haka suke su ma kala 13 aka ce. Ka gani ko? To Nuhu sai ya fito a kabilar da tafi kowace kyakkyawan lahan, lisanin arabiyyin mubin, kamar manzo Allah a Laraba ga su ma suna da lahan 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 kala kala. Ba ga kira'o'i ba na Qur'ani, akwai Warsh, akwai Hafs, akwai wai har kala 10, ita ma bata gaza sha ɗin ba. Qira'a Qur'ani kawai sai da aka masa a wannan lahan ɗin kala 10 wani abu. An lura wanda ma suka bayyana kenan. A tafsirin Shehu Abdullahi dan na Gwanda za ka ga yakan kawo qira'a amma da ba da cikin wannan lahan, ya ce kamar yadda ƙari iwa ne yake karanta wannan aya, ya ce mata kaza. Ka gani ko? To sai ya zama tana cewa wannan ala sunnati Nuhu. Sannan ya kasance har wala shine dan dangi mafi daraja. Na biyu, har wala yau shine dan gidan da ba sa maula. Allah ya wadata su. To muna tawassuli, Allah ka wadata mu. Alfarma annabi da iyalan gidan tsarkaka, Allah ka san halin da muke ciki. A dafa mana, Allah ka samu ne masu badawa. Alfarma annabi da iyalan, ka ɗaukaka hannunmu Allah. Dan daraja annabi Muhammad da iyalan tsarkaka, Allah kar ka kaskanta hannunmu. Muna kuka, ba ma san talauci Allah. Allah ba ma san talauci Allah. Allah ka tsare mu da shi, domin hadari ne a imani. Eh, hadari ne a imani. Allah ka wadata mu wadatar da za mu yi addini da ita. Alfarma annabi da iyalan gidan tsarkaka. To shine sai yake cewa wannan kabila ta Adawa da abubuwan nan uku Nuhu ya zarce sa. A yaran nan nasu da suke da lahan 13, lahan ɗinsa ya fi kowanne. Kamar yanzu a labaran duniya wace Hausa ake amfani da ita? Ta Kano. To kaga fiyo Hausa kenan. To sannan kuma a dangantaka, in aka ce mutum Bahaushe ne misali, a ina ya fito? A ce gidan Shehu Dan Fodiyo, katsam Ka gani ko? Ai a dai duniyar Hausa da ake faɗi ko Hausa Fulani da ake ciya, inda aka sai wannan jikan Dan Fodiyo ne, an gama, an ƙure a gani. Sannan kuma bayan haka suna da wadata ta abubuwa sosai sosai. To Allah ta'ala, duk wannan abubuwa muna godiya a gare ka, alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka. A gani ko? Yace fattaqullaha wa adiuni. Sun karyata shi, sun karyata wa, sun kai an ce mana sun karyata annabawa gaba ɗaya. Karyata Nuhu, sun karyata dukkan annabawa. Qala lahum akhuhum id qala lahum akhuhum Hudu, lokacin da dan uwansu Hudu ya ce musu fil qabila, a kabila din kenan, dan uwansu Hudu a kabila, an lura, ya ce musu a abin nan, ala tattaqun, shin yanzu ba kwa ji tsoron Allah? Lokaci bai muku ba da za ku zo ku saurari abin da Allah yake so ku yi, ku yi, ku kiyaye abin da Allah bai so ku aikata, ku daina aikatawa. Nan ne lokacin da suka ce masa ƙarya yake, ba wani ba annabi, sai ya zama ƙaryata shi ta ƙaryata duk sauran annabawa in ma da sun yi imani su. Kamar yanzu in mutum ya ƙaryata tajdidi na Sayyid, to ya ƙaryata dukkanin mujaddidai da aka yi, kuma ya ƙaryata wasiyai, haka haka har zuwa ga annabi Adam salamullahi alaihi. Kaga akwai haɗari. An lura? Kila wani ya ce kana nufin shi ma Zakzaki kaza, wannan a gare mu kenan. Kai tunda baka da wannan ilimin, baka yi nazar wal ma'arifa ka gano haka ba. Mu ne muke da wannan haɗarin. Mu yanzu a gurin mu in muka ja da al'amarin su sai kamar mun ja da annaba ne. Ka to kai ko tunda kake ganin sa a matsayin ba haka ba, to kai yanzu aiki ya gano ka, kai kuma kai dole da ya kaji Allah ya ce bai barin duniya wa wai sai da mai kira mai shiryawa zuwa tafarkinsa. Wannan sunnarsa ce, kamar yadda ya kawo mana nagarin Nuhu. To kai ma sai ka duba ina hadin wannan da Allah ya ce baya barin duniya sai da shi, sai ka bi shi. Kai ma in ka karyata shi, ka karyata annaban Allah. To shine fattaqullaha wa ati'uni. Hud ya ce masa ku ji tsoron Allah, ku bi ni a abin da na gaya muku cewa Allah ne ya ce a yi, ku bi ni abin da na gaya muku cewa Allah ne ya ce a bari, ku bari. Wa ma as'alukum alaihi min ajr, kuma isar da wannan sako da na kawo muku ban ce ku ban komai ba. Saboda me? Ya fi ƙarfin roƙo. A gani, yana da Khadija, yana da kada aja ko yawwa yau maganin marasa kunya. Kai wane ne annabin nan da ya taso? Ai shine mijin Khadija. La ilaha illallah. Ka ce ba za mu barazana da kuɗi ba. Ce ina, ai ya wuce nan, in ji Fulani ko wuce nan ya fi ƙarfin ai masa gori da kuɗi, balan ne kuma matsayi da mansabi makan gaba ɗaya a hannunsa take. Inna lillahi wa inna. To yanzu ya za yi a bi shi kawai a tsira. To shi ma Nuhu ya ce, ai Hudu ya ce, wa ma as'alukum alaihi min ajr, ban neman gudunmawa komai da ya gare ku, in ajri illa ala rabbil alamin, ladana yana ga rabbal alamin, shine zai yi bani ladana. A gani ko? Shi kuma Allah aka ce qul la as'alukum alaihi ajran illa mawaddata fil qurba. Haka Allah ya ce, ba ce ne musu in za ku ban lada ku bi ayana, ku so su ku bi su. Atabnuna bi kulli ri'in ayatan ta'bathuna, ya ce yanzu kwa tsaya ku dinga gina abin da ya shafi ayatan, alamomi, kuna gini bi kulli ri'in, dukkanin wani fitaccen guri, shine ya ce makanin murtafi'un, guri mai tudu kamar Abuja. In ka je za ga duk wani gini kamar ka je Mina ko ba wani ka ta fara da ya gini akan dutse ba, to shine ri'in, tudu. A samu wani wuri da in an yi gini kowa sai ya gani. Na farko bakin titi yake, kuma sama ya kere gidan kowa. A tabbata bi kulli ri'in ayatan, shi kuma ay alamatan min albina'i, alamomi na gini. Ta'abathuna ay abin nan bibina'iha, kuna wasa da gininta. Ma'ana za su yi me ake kira, in ji magina, salo da ake gini ɗin nan da ake da corrosion, ga sai masu me ake kira sana'a su madaru, masu nogin ne ake cewa ko menene da sauransu, suna yin abubuwa kala-kala, su yi masa kwalliya na zane kala-kala. Na farko ayatan kenan. Na biyu har wala yau suna gina gida wanda na alatsi na uwan mai ƙarya, sai a sa masa signboard, gashi nan in ka zo ka sani, nan gidan wasa ne, nan gidan yan damba ne, nan gurin kallon sukuwa ne, nan gurin kallon kokowa ne, nan gidan yan fim ne, nan kaza kaza. Haka suke gini kala kala a lokacin wancan ba. Sun shagala, an shagalar da jama'a. In ka je matasa, gungun matasa taso kamar daga idi, in ka ce waɗanda ba ce ai da kallon ƙwallo suke, inna lillahi wa inna ilaihi. Atabununa bi kulli ri'in ayatan ta'abathuna. Na farko, na biyu kenan. Sai kuma na uku da na ji shi haka daga bakin su, sai suke cewa Tabnuna bi kulli ri'in aya. Zana ayoyi a jikin bango na gida, ko a ce inna hadha la rizquna ma lahu min nafat, ko la yastakhlifannahum, ko wasu abubuwa da ake dai, ko a jikin mota, ko wani abin nan, shi ma wasa ne da ayoyi nan ma har wala yau. Ko baka lura ba, kwalliya har sai suka magana cewa wannan kwarkwar bai dace ba, har sai ya ce kai hatta ringin na waya da zaka ji mutum in an kira shi, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, daga hello, ina nan wallahi na fito kasuwa. Yace wannan ma wasa ne da aya na Allah madaukakin sarki. To haka duk ire-iren waɗannan abubuwan. Kila wani ya ce ai ga abun gini aka ce, to ai an gaya ma ne, kuma Qur'ani an gaya ma bangarori ne daban-daban, yana da sama da ƙasa, yana da underground. An lura? To ka san a underground aka ɗauko ma wannan cewa har zana aya a jikin motoci da bango da ake yi, shi ma su sai suka ce bai dace ba, wasa da abin da ya shafi me yake da suna ayan Allah ne. Haka suka ce bai dace ba. Inda sun ce haramun na yaya, amma saboda tausayi suka ce bai dace ba, ya kamata a ce ba haka ake ba, a girmama Qur'ani. Kun lura da wannan? Amma laifin ba ya wuce haka, kuma ba ƙari nan akan maganar su sai ba. Suka ce bai dace ba, to shine mai zamani. Bai dace ba jama'a, mu daina. Yawwa, in duk wani dan uwa da ya ji to haka ne sai suka ce bai dace ba, a daina wasa da aya. Atabnuna bi kulli ri'in ayatan ta'bathun. A gani ko? To shine wannan. Duk in ma gidajen kallo, kamfanoni ne, duk ba gashi nan gwamnati na yi ba, da sauran wasu abubuwa daban-daban. To Annabi Nuhu ya kawo musu ya ce a gyara, in ma za a yi a zo a yi shi a abin da ya shafi ai Hudu, a kawo shi a matsayin na addini. Aka ce mana kanu yabnuna mahallatin lahu, yawa suna gina bigirrai na wasa fi murtafi'ati turuq, a duk guraren da a hanya ya zama tudun hanya, tudu ma'ana guraren da a hanya sai an gani, da ka gano idon ka zai ga abin. To ka shiga Abuja yanzu ko nan Kano ma za ka ya gani, in ma ko bai da tudu sai amma ciko, an lura an ƙara an ɗaga ginin sama yanda da ka zo za ka gani gashi nan. Wa tattakhiduna masani'a, kuma kuna da kan masana'antayya, kamfanoni. Ku duba jama'a, kamar yanzu na gani ko, ai husunan mushayyadan, manya-manyan katangu, ko ka ce masani'a a matsayin masana'anta, ko kuma a matsayin husun manya-manyan katangu. To yanzu kamfanoni gajerun katanga ake musu, doguwa ce ko mai tsawo za a ganta ta tafi ga tana ce nan fa ce wannan wani kwara ne ko wani bature ne daga Ingila ya zo ya sai nan, duk gonakin talaka ne, masu unguwanni duk sun sai musu. Kaga kamar yadda nake ji ana fama yankin ɓangaren joganan nan, irin sun zai na wannan an haɗa baki da masu iko, dole talakawa suna so ko ba su sun sai wa da ɗan waje gonakinsu zai yi kamfani da an fafare gonaki. To shine a wata takhiduna masani a husunan mushayyadan, kuma la'allakum takhluduna, kuna tsammanin kai ka ce dawama za ku yi a doron duniya. In ka lura abin da ake yanzu, ka shiga Abuja kaga ana wani abu, zuciya ka ce oh wannan mutane ko suna tunanin mutuwa kuwa? To lalle ba sa yi. Za ga wani mutum tsoho ne tukub, amma an buɗe wani fili da za a shekara kamar 10 ko zuwa wani abu 10 da wani abu ana mai gini, wai nan zai tare in an gama, kuma ya tso. To kaga wannan yana tunanin mutuwa, ai ba zai wannan abun ba. To shine yake cewa tarjunal khuluda, kuna tsammanin dawwama ko kuna sa ran dawwama, wal baqa da wanzuwa al abadi ta abada, bi sababi a wannan gine-ginen da kuke yana alamta cewa ba ku ɗauka kaman za ku bar abin da ya shafi duniya ba. Ka gani ko? To shine sai zamo suka ce da Annabi Nuhu wannan batu da yake yi da ma ya daina, don kwa su gaskiya ba suna gane ma me yake cewa ba ne ba. Ka gani ko? To sai suka yi masa raddi. Ka gani ko? Suka ce wannan abin da yake ba za su yarda da shi ba, sannan kuma har wala yau a menene za mu ce, ba ma gaskiya yake faɗa ba abin da yake faɗa. Ka gani ko? Abin nan, wa tattakiduna masani'a la'allakum taqulun wa idza batashtum batashtum jabbarina. Yace sannan kuma har wala yau duk lokacin da kuka tashi hukunci, a gani ko, Kuna hukunci na jabberai. Wa idza batashtum batashtum jabbarina, ai idza aqabtum ahadan a batashtum jabbar, ai batashul jababirati bi ziyadati anil istihqaqi. Ga sa zalima mahukunta in sun tashi hukunci, in wani ya musu wani abu za su hukunta shi, sai su wuce gona da iri a hukunci. Wa idza batashtum batashtum jabbarin, in wani kuka ɗauke shi a matsayin ɗan adawa sai ku cika ruwa a adawar ta wuce gona da iri. Alhalin an ce la yajrimannakum shana'anu qaumin, kada gaba da mutane ya ɗauke ku ya sa muku jabberanci, ya mai da ku jabberai. Ala Allah ta adilu, ku zama ba ku adalci, ba za ku yi hukunci abin da ya dace a yi ba. Yanzu misali, ba adawa da mu ba ne yasa Buhari ya kirkiri ƙarya cewa wai mun tara hanyar shugaban soja. To tambaya, in ma tara hanyar shugaban soja akwai yana da hukunci, hukuncin kisa ne? Haka ai duniya haka aka dinga faɗa ko? In ma an tare hanyar shugaban soja sai a kwashe wa yanda sai tare hanya a kai su gidan ko ajiye su, in bayan ya wuce sai a kai su kotu a ji me yasa suka yi haka. An lura wannan shine hukuncin su, amma sai suka yi me? Suka iya abin da suka yi. To wannan shine hukunci. Wa idza batashtum batashtum jabbarin, da yake su jabberai ne, ba su da Ubangiji, su ne iyayen gijin kansu. Saboda haka ba za su bi dokar kowa ba, abin da zuciyarsu ta tsara musu shi za su suka yi mana abin da suka ga dama. Kamar da Shehu Ɗahir Bauchi radiyallahu anhu yake cewa wani ne ya samu dama sai yake yin abin da ya ga dama daidai lokacin waƙiyar rai. Ka san bayan waƙiyar Zaria ba sun je wajen abin nan Yobe ɗin nan ba, sun ebo wasu alaramomi suka je suka ɓoye a kan wani har sai Ɗahir Bauchi ya magana yake cewa ya ji ma labari an ce a gaidan yawwa a gaida kai mana a gani ko yake cewa ya ji labarin an ce sun ce in sun gama da yan shi'a wai kiristoci, da kiristoci sai yan Tijjaniya. Ya ce wai ai daga taɓa yan Tijjaniya gara ga taɓa wayar lantarki, ko baka lura ba? To ka gani ko? To kaga irin wannan kenan. Wai za ba question. To abin da Buhari ya gaba ɗaya jabberanci ne, da shi da sojojinsa da kuma gwamnonin da suka taimaka masa, irin su Ganduje la'anatullahi alaihi, irin su Yan Rufa'i la'anatullahi alaihi, da su irin sarakai ko gaman su Sunusi la'anatullahi alaihi, ko mai sansana kujera a yanzu. Duk irin wannan abin jabberanci ne gaba ɗaya, ba wani annabi da ya zo da irin wannan hukuncin. Shine wai za batashtum batashtum jabbarina. To Nuhu ya tarar da jahiliyar lokacinsa, ita ma tana irin wannan abin da Buhari ya mana, ya ce gashi in kun zo hukunci ku hukunci irin na jabberai waɗanda ba su da mafaɗi, su ne mafaɗan kansu. Me yasa kuke haka? Ka gani ko? To shine sai ke cewa ku yi hukunci bi ziyada da daɗi alal istihqaqi akan abin da ya cancanci a hukunta mutum. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, bi tarki hadhihi al-umur, ku ji tsoron Allah ku daina irin wannan abin. Nuhu ne yake magana, amma mu ma yanzu muna magana da gwamnatin Najeriya ko Hudu kai afwa, abin da suke mana ɗin nan har yanzu ba su daina ba. Wa iza batashtum batashtum jabbarin. Yanzu ebe su malam turu da aka yi da sauran yan uwa da yawan gaske aka je aka tsare su a wani guri, har yanzu ba a san su ba. Haka hukuncin zai dace a yi, haka ya dace a yi wasu malam turi. Wa iza batashtum batashtum jabbar, wannan jabberanci ne da danna haƙƙin bil adama, ba haka ya kamata ba. Ko jiya su ma abba sun dawo daga Abuja wajen gadin, suka biyo ta gidan su mahaifiyar malam, to tana ganin su ta kama kuka. Wannan wani irin zalunci ne baiwa Allah, wani irin zalunci ne da iyalansu da iyayensu suna son su, suna son su haka kawai saboda kuna kin mutum baya bauta muku, yana bauta Allah Ubangiji shi kadai. Ka gani ko? To irin waɗannan duk shine ce to fattaqullaha bi tarki hadhihi al-umur, ku ji tsoron Allah ku daina. In kuma ba ku yi ba dada namu mu faɗa ne. Wa ati'uni in ji Nuhu, ba wazir ba da masi ba, ya ce ku bi ni in ji annabi Nuhu. Ni ina maimaita magana annabi Nuhu ne muke kawo isti'ara da misali da abin da ya faru. Ati'uni ya ce ku bi ni in ji Nuhu, wattaqul ladhi amaddakum a atakum bima ta'lamu, ku ji tsoron wanda ya wadata ku da abin da kuka san ya wadata ku da shi. To yanzu kowa zai waye kansa. Ku ji tsoron wanda ya wadata ku da abin da kuka san ya wadata ku da shi, da lafiya, da kuɗi, da iyali, da yalwa arziki, ga man fetur, ga abin nan ma'adanan ƙarƙashin ƙasa, ga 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 ga. Ku ji tsoron ubangijin da ya muku wannan, ku ji tsoronsa. Wannan abin da kuke ya saba abin da ya ce a yi. In ba ku gane ba, kamar su ce me ya wadata mana shi, ya ce amaddakum bi ana amin, Ya wadata ku da ni'imomi, shine al'an'am kai zan ce dabbobin ni'ima, raquma wal baqar, al ibl wal baqar wal ganam, raquma da abin da ya shafi shanu da abin da ya shafi ƙananan dabbobi shine ganam. Ka gani ko? Su ne ake kira da an'ami. Ya azurta ku da dabbobin ni'ima. Yanzu kanjamau da ya sauka ina ce yana so ya koma gidan gona cikin me? Ya rinka gani ko ka gani ko ka ji tsoron Ubangiji da ya azurta ka da shanun nan. Yawa abokan aikinsa haka ya ce in ya tashi zai koma gidan shanu, gidan gonarsa, ya rinka ganin shanunsa yana jin daɗi. To ittaqul ladhi amaddaka bi an'amin ɗin nan, ka ji tsoronsa. Ka gani ko? Duk da shi ta tasa ta riga ta kare, to yanzu magajansa ake gaya kowa ai yana da irin wa'annan abubuwan ko. To wata ladhi amaddakum bi an'amin shine al-ibl wal baqar wal ghanam wa banina, da kuma ƴaƴaye, ya ba ku ƴaƴaye. Ka gani ko? Ba ƴaƴayen nan da ka haifa ko ƴaƴayen uwa ko kuma ƴan ƙasa. Yanzu ba har a ƙasar nan duba ƴaƴayensa suka haɗa masa kuɗi ya hau kujerar mulki, aka rinka tura masa ta menene ma suka buɗe wani abu ake kankare kaci ana tura masa ko. To kaga da bai da ƴaƴa maso ƴaƴa, amma sai ya zo ya ce amana ƴaƴan. Dama ai baba ma suke ce mako Baba Buhari dodar ko yawwa amadda kun bi ana amin wa banin da ƴaƴaye. To ka gani Buhari ya dubi ƴaƴaye duk Najeriya suka zama har Nigeria ga ana Baba Buhari, amma dubi yanda yake musu ga gaba shi ma ya zo yuhu ya baba ya ce ga magajinsa ko, kuma ya ce lalle zai dora inda ya tsaya, sai zai dora. A gani ko? To saboda haka ku masu mulki, wannan magana ce da Hudu yake da mutanensa, amma fa ta yi daidai da zamaninmu, zai zamo an kiyaye ba kuma ban dariya muke yi ba. Abin akwai ban dariya ko, amma dai ba ban dariya muke muna yi ne, saƙon Allah ne. In kuma kamar da shi a matsayin kamar ko ban dariya ne, to shikenan zaka je ga gani a kabari su Baba Buhari da su Jagaba. Duk da wasu ba sa son a faɗi laifin shugaban, ya ce ai mu ma dole kowa da laifin mu, uban waye ja laifin namu ya zama ka. In zai kama doka ba tsare da suke ba, daidai da open book na mota ba da ƙarƙirar masa in karota ba ko zai iya gallaza suka damu garin nan all gaba ɗaya nan garin ne. Me yasa duk wani ɓangare na dokokin Allah ba za a ƙirƙirar masa da rundunar za ta ba shi kariya ba? Ko me in za a yi kuma talakan a saka musu mara mana ka a riƙe musu. A zalimi in ya cuta, yanzu idan uba yana cutar ƴaƴansa yana da dukiyar da ya kamata ya saka musu ko in ɗaya daga cikin ƴaƴansa wani ya ɗan wabta ya zai shi ma irin na baba zai ya zama ƙanjan ƙanƙamo. To haka yake, ba laifin kowa ba ne ba a Najeriya nan, laifin azzalumai ne. Su talakawa laifin su biyayya azzalumai shine laifin talakawa, biyayya azzalumai, shi yasa ɗabi'un azzalumai yake hawa kansu. Ka gani ko? Amma ba an ga kowa in ya samu dama shi ma ko zai yi ya sa mutane damuwa, ƙarya kake yi. A bai malam Zakzaki dama ku gani, ko bai malam Zakzaki dama da almajiransa. Malam Tudu ya taɓa faɗan wannan, Allah ya ƙara masa kariya, lokacin da ake ƙaryar Boko Haram, ya ce in ba ku iya tsara garin ba, ku ba mu tsaro, ku jaye jami'an tsaron, ku sanar da al'umma cewa kun danka hannun tsaro na jihar Kano ko ƙasa gaba ɗaya a hannun almajiran Zakzaki, ce ku ga yadda ake tsaro. Haka ya ce ai in dai da gaske ne ya gagare ku, mu ku ba mu tsaron ku gani, kuma ku riƙe bindiga ku ba mu buƙata. Sun aikata wannan abin da malam ka gani. To amma kaga da yake to shikenan, Allah ya shirye mu gaba ɗaya har da su. Ka gani ko? To shine yake cewa wa jannatin, ya azurta kuma da kuma lambuka, lambuka, basatin gonaki, wa uyun da idan ruwa ko ina. Duk wannan Hudu yake gaya mutanensa cewa Allah ya wadata al'umman nan da wannan. Yace inni akhafu alaikum in asaitum azaba yawmin azim, ina je muku tsoron azaba a wani wuni mai girman gaske in kuka saba wannan batu da nake gaya muku. Azaba yawmin azim fi dunya wal akhirah, a nan duniya aw al akhirah ko a lahira. Nan duniya Allah ya iya sako da masifar da za ta shafe su gaba ɗaya rana ɗaya. Ba an ce dare ɗaya Allah ga yi bature ba, rana ɗaya yawmin azim. Ina je muku tsoron wata babbar rana da Allah in ya fasata zai muku kwaf ɗaya a nan duniya ko a lahira. Yawmin azimin ɗin nan babbar rana ko duniya ko lahira, ko ma mutum ko da shi kaɗai ne aka turo mala'ika ya tafi da shi, ta zama masa babbar rana shi ma rana ɗaya an gama da shi, shikenan an rufe shamansa. To ina dalili? A gani ko? Qalu, sai suka ce sawa'un alaina Aw asta am lam takun min alwa'izin. Yace kana ba kanka wahala. Mu da wannan wa'azin da kake da kake yi duk ɗaya ne, gara ma ka daina wahala da bakinka. Ku duba ku gani jama'a, da wannan wa'azin da kake da kakkai, wa ake ga ana magana? Annabi Hudu salamullahi alaihi. Ka gani ko? Annabi Hudu, ka gani, sawa'un alaina, su wai duk ɗaya ne a wajen su. A wa'asta, ka yi wa'azi, ka gani, wa'astana ya Hudu, ya kai Hudu, am lam takun min alwa'izina, ai li anna la natruku adatuna, yanda muke nan al'ada nan ta ba za mu batta ba, haka muka ga dama mu rayu. Yace suka ce masa in hadha, ai ma hadha alladhi taquluhu, ba komai kake faɗa na duk abin da kake faɗa illa khuluqul awwalin, labarai ne kawai da tatsuniyoyi irin na mutanen da, akhlaquhum wa kadhibihim, ɗabi'unsu ne da ƙaryace ƙaryacen sa, a ta kirdanan abubuwa daban-daban, ana soki burutsu, soki burutsu kake yi Hudu, haka suke ce. Ka gani ko? Wa ma nahnu bi mu'azzabin, mu ba irin in ma Allah yana azaba to mu ba zai mana ba. Wa ma nahnu bi mu'azzabin, mu ba za a mana azaba ba kamata za mu kamar yadda kake tsammani, mu ba za a mana azaba ba. Fa kadzabuhu, sai karyata ga duk abin da ya faɗa musu. Allah ya ce fa ahlakana hum, sai muka halakar da su. Azaba ta zo ko ba ta zo ba? Da su da Hudu waye gaskiya? To kun ga wannan ita ce darasi. In Allah ya tada mai kira, in aka yi aka yayi, in an bi shi kenan, in ba a bi shi ba Allah sai ya ɗauki mataki. To fa kadzabu fa ahlakanahum. Yanzu mutanen Najeriya sun gaskata malam Zakzaki, to me suke jira kenan? Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu, alfarma annabi da iyalan gidan hadar kaka. A gani ko? Bi sababi takdhibihim, dalilin sun karyata da wanda muka tayar ya zama hujja mai kira zuwa gare mu. Ka gani da me aka halakar da su? Yace birihin sarsarin atiyatun, iska ce mai bugawa kuma atiyatun, mai tsananin ƙarfin ɓanna, shine atiya. Ba na ca mutanen musu watau otuwan kabira suke taurin kai, taurin kai mai girma ba. To ita ma sarsarin atiya, iska maɓannaciya mai muguwar ɓanna, an ta tashi bishiya in gida ne ta zaluko gaba ɗaya, kuma musamman ta lokacin Annabi Nuhu, ɗaga gida take ta juya shi, kai ka ce dama haka a gina shi, in ta zo ta zakule gida ta juya shi kan ya koma ƙasa ta gibi, haka aka gibar da su. Ka gani ko? To rihin sarsarin atiya kenan, iska mai tsananin ƙarfi mai bugawa, ga ta da gudu, ga ta da ɓanna, tana tumɓuke abu. Yanzu yanzu nan yan mintuna za ka ji wani abu wanda yake a Kano ya je Zaria ko gida ko wani abu. Ce ina ka gidan Murtala, ce can na gani wajen ƙarfi. Gidan Murtala ce wallahi da can wajen ƙarfi ta jefar da ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ne ko ka san dutsen Zuba yana ina yanzu? Ce a can wajen Lakwaja. Wallahi dutsen Zuba ina gama ya dan wuce Lakwaja, ta zakule shi za ta fi da shi. To yanzu Allah irin wannan iska ya ka gani? To haka ba aka yi musu. Ka gani ko? To shi yake cewa fakadzabu fa alakana bi sababi takdhibihim bi rihin sarsarin atiya inna fi dhalika la aya. Allah ya ce cikin nan akwai aya, darasi ne. Kaga haka aka mana na Musa, na Ibrahim, na Nuhu, ga na Hudu shi ma an ce wannan al'amarin da ya faru to akwai aya. Haka ne ko? Wa ma kana aktharuhum mu'mini, ta inda mafi yawan su ba su yi imani ba. Wa inna rabbaka lahuwal azizu, kuma hakika akwai aya da ya kamata ka gane cewa hakika Ubangijinka shine buwayi, arrahimu ko majiyin kai. Yana da wannan ƙarfin da zai masa kwab ɗaya, amma aka dinga ririta su, aka dinga ririta, ake ga annabawa magana su gaya wa Allah, amma ya ririta, eh, arrahimu din kenan ai. Ka gani ko? To Allah ta'ala ya aziz ya rahim, kai mana rahama kuma ka sa mu cikin wanda ke cewa walillahi al-izzatu wal rasulihi walil mu'mini, ka sa mu cikin mu'minan da suke kasantuwa cikin izzarka, mu kasance yan haihata min nadhilla, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ina tunanin kamar a nan muka yada zango, gobe Samudawa kuma su kuma za mu shiga magana su ma mu ji. To Allah ta'ala ya tsare mu daga irin ɓannar da suka yi, ya sa mu amfana da amfanin da su annabawan da Allah ya aiko musu suka rinka ƙaryata. Alfarma annabi da iyalan tsarkaka. Kama salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa.